أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار، وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. وآية لهم أنا حملنا ذرياتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 3 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, ya dace da 13 ga watan uku, shekara ta 2024. Muna cikin tafsirin Suratu Yasin, za mu ci gaba daga aya ta 20 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan ribar gaskanta manzanni. Ribar gaskanta manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mu labari a cikin wannan sura, shine labari na farko, cewar ya aiki wasu manzanni su uku ga wata alƙarya. Amma abin takaici, mutanen alƙaryan ba su gaskanta waɗannan manzannin ba. Babu shakka wannan abin baƙin ciki ne. Ko da a ce malamai uku ne suka yi wa'azi a gari, mutanen gari ba su ɗauka ba, ka san waɗannan mutane sun yi ganganci. Bare manzannin Allah ɗaya bayan ɗaya Allah Maɗaukaki ya tura wa alƙarya guda uku, ba su gaskanta waɗannan manzannin ba, gaba ɗaya garin.
To sai zama an samu wani abin farin ciki guda. Wannan abin farin cikin shine wanda Allah ya saka shi a cikin Alƙur'ani. A ce maka an tura manzannin Allah mutum uku gari guda, duk garin babu wanda ya imani sai mutum ɗaya. Babu shakka wannan mutum ya ci a jinjina masa. Saboda haka yasa Allah ya ba mu labarinsa, ya ce wa ja'a min aqsal madina.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين.
Wa ja'a min aqsal madina, Allah maɗaukaki ya ce sai gashi daga makurar birnin, makura. Kaga don Allah ya nuna maka gaba ɗaya garin babu wanda ya imani sai mutum ɗaya, shi ɗin ma ba ma ta kurkusa da birnin yake ba, a ƙarshe. Shi sa Allah ya ce min aqsal madina. Wannan wata siffa ce ta yabo ga wannan mutumin. An samu mutumin da ke da gida a ƙarshen birnin, rajulun, wani mutum, in ji Allah. Yas'a, yana gudu. Ƙala, ya ce, ya ƙaumi, ya ku jama'ata, ittabi'ul mursalin, ku bi manzannin Allah, ku bi waɗanda aka aiko muku. Babu shakka wannan ayar inda za ka yi nazarinta za ka gane yabo ne, jinjinawa ce Allah madaukake yake ma wannan bawan Allah. Idan ka dubi littafan tafsiri kamar yadda muka gabatar da bayani, malaman tafsiri suna kiran wannan mutumin da suna Habibun Najjar. Kamar misali a tafsirin al-Imam al-Alusi, shine Ruhul Ma'ani, mujallar na 22 shafin 226, ya ce wa qila kana majzuman. Abinda labarin ya zo shine shi wannan mutumin kuturu ne, yana da kuturta. Wa kana manziluhu aqsa babin min abwabil madina. Gidansa yana ɗaya daga cikin ƙofofin ganuwar garin. Garin yana da ganuwa, yana da katangar da ta zagaye shi. To ita ganuwa dama tana da ƙofofi. To shi wannan mutumin gidansa yana jikin ƙofar ganuwa, kaga kenan ya zo ƙarshen gari. A badal asnama 70 sana, ya bauta ma gumaka tsawon shekara 70. Yad'uhum liyakshifa durrihi, yana roƙon waɗannan gumaka saboda su ci su yaye masa damuwar da take tare da shi. Falam yukshaf, amma bai rabu da wannan damuwar ba. To a lokacin da Allah ya tura manzanni mutum uku ga wannan alƙarya, mutanen alƙarya ba su gaskanta manzannin ba. Falamma da ahur rusulu ila ibadatillahi ta'ala, to su waɗannan manzanni sai suka kira shi, suka ce muna kiran ka ka zo ga bautan Allah, ka daina bautan gumaka. Kaga kenan su da kansu manzannin suka kira shi wannan kuturun, suka ce muna kiran ka zuwa ga bautar Allah. To shine sai ya ce musu hal min ayatin, ko akwai wata alama da za ta nuna cewar ku masu gaskiya ne, in ji shi wannan kuturun. Kalu, suka ce na'am, ƙwarai kuwa. Nad'u rabbana alqadir, bari mu nuna maka cewa mu manzanni ne daga Allah, za mu roƙi Allah, shi Allahnmu mai iko ne, yufarriju anka ma bika, Allah zai yaye maka damuwar da take tare da kai. Waɗannan manzanni suka gaya mar haka, wato za su roƙi Allah ya raba shi da wannan cutar da take tare da shi ta kuturta. Faƙala, sai ya ce inna hadha la'ajabun, babu shakka wannan abin mamaki ne, zai tabbata abin mamaki gare ni. Inna haza la'ajabun li 70 sana ad'u hadhihi al-aliha, a ce na samu shekara 70 ina kiran waɗannan gumaka, falam tastati tafrijahu, gumakan nan ba su iya yaye kuturtan da take tare da ni ba. Fa kaifa yufarrijuhu rabbukum fi gadatin wahida, ta yaya Allahnku zai iya yaye min damuwa a safiya ɗaya, ni da ni shekara 70 gumaka sun kasa yayewa?
Shi ko Allah ku zai yaye min a safiya guda ɗaya. Kalu suka ce rabbuna ala ma yasha'u qadir. Ai shi Allah da ya aiko mu wannan garin mai iko ne akan abin da ya nufi. Saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne. Wa hadhihi la tanfa'u shay'an wa la tadur. Su waɗannan gumaka da kake ta bauta dama ba su da amfani, ba za su amfanar da kai da komi ba kuma ba za su cutar da kai ba. To shi wannan mutumin dai fa'amana, ya gaskanta su, wada rabbahum subhanahu wa ta'ala, su kuma manzannin nan suka roƙi Allah, fakashafa Allahu azza wa jalla ma bihi ka allam yakun bihi ba'sun. Allah ya yaye masa damuwarsa kamar bai taɓa samun wata cuta a rayuwar shi ba. Allah ya kawar da wannan cuta na kuturta da take tare da shi. Fa aqbala ala takassub, saboda haka ya ci gaba da sana'ar shi. Yana sana'a, fa idza amsa tasaddaqa bi nisbi kasbihi wa anfaqa an-nisfa al-akhar. Wanda zaka gani a tafsirai sana'ar mutumin ta zo da bayani daban-daban. Wasu suna kiran shi kafinta ne, shi yasa ake kiran shi annajar, habibun najjar. Wasu na cewa manomi ne, sana'o'i daban-daban wanda labarin ya zo da shi. To abin da ya nuna, duk sa'ilin da yamma ta yi sai ya tara abin da ya samu a sana'ar shi, sai ya raba kashi biyu. An faƙan nisfal akhar ala nafsihi wa iyalihi, sai ya ɗauki rabi, shine zai ciyar da iyalinsa, wannan zai kula da rayuwarsa da iyalansa. Amma rabin fa zai ba da sadakan shi. Kaga kenan ya raba dukiyarsa kashi biyu, rabi sadaka, rabi amfaninsa na yau da kullum. Babu shakka wannan ya zo a cikin littafin tafsiri. Falamma ahamma qaumu, yana nan a cikin gari shi kadai ya musulunta, su kuma mutanen wannan alƙaryar fa sai ya zamanto sun yi yunkurin ma za su kashe waɗannan manzanni guda uku ɗin, za su ma kashe su. To labari ya yaɗu, shi kuma dama ba a cikin gari yake ba. Falamma hamma qaumuhu bi qatlir rusuli ja'a min aqsal Madina yas'a. Sai ga labari ya iso mara yana ƙarshen birni, labari ya iso masa cewa za a kashe waɗannan manzanni, ai sai ya rugo a guje yana gudu. Kaga kenan yana sauri ya iso don ya ba da kariya ga waɗannan manzanni na Allah. Wannan yana cikin bayanin al-Imam al-Alusi wanda yake nuna cewar wa ala hadha nahtu lil asnami ghairu mushkil. Idan aka ce sana'arsa ita ce sassaƙan gumaka, to wannan ba mushkila bace dan kasancewar yana sassaƙan abu kuma yana bautansa, ya ɗau shekara kusan 70 yana roƙonsa bai samu biyan buƙata ba, amma lokaci guda Allah Maɗaukaki sai ya warkar da shi. Wala yahtaju zalika illa jawabil ba'id. Shi al-Imam al-Alusi yana ganin wannan labarin babu mushkila, amma babu shakka kamar yadda muka gabatar da bayanin Ibn Usaymin a littafin at-Tafsir al-Thamin a juz'i na 11 shafin 177, ya ce hadha al-khabaru aw hadha al-ismu wa at-ta'yin lam yasihha anin nabiyyi. Shi labarin duk inda za a ce ga sunan wannan mutumin babu shakka kuskure ne, dan babu inda hadisi ya inganta daga manzon Allah, babu inda manzon Allah ya kawo sunan wannan mutumin, bai kira shi da wannan sunan ba. Babu shakka annabi ya yi magana a kan shi, amma ba wannan sunan ya kira shi ba, bai taɓa kiransa Habibun Najari ba. To shi kuma Allah fa bai bayyana sunan mutumin ba. Ai kaga Allah cewa yayi wa ja'a rajulun, rajulun, wani mutum ya taho. Ai Allah ba mantuwa yake da shi ba. Allah ya san mutum yana da suna, amma Allah bai gaya mana ba. Kaga ya gwada cewar babu wata ma'ana na sanin sunan wannan mutumin, kamar yadda Allah bai bayyana mana sunan manzannin ba, manzanni uku ɗin nan, illa dai ya ce fa wa azzazna bi salisin, mun ƙarfafa da manzo na uku. Haka kuma Allah bai gaya mana sunan alƙaryar da abin ya auku ba, Allah bai faɗa ba, kamar yadda wanda ya zo ta bayanin al-Imam Sa'di a nasa tafsirin Taysirul Karim Rahman, yana juz'i na 6 shafin 693, yana cewa ta'ayyuna tilkal qarya, ka kira sunan alƙaryar ma, law kana Fihi fa'idatun la'ayyana Allah ta'ala. Babu wata fa'ida, domin Allah ya fi mu sani. Inda a ce akwai buƙatar mu san wani birni ne, Allah zai bayyana sunan. Saboda haka ba za ka taɓa samun hadisin manzon Allah wanda annabi ya bayyana sunan birnin ba, ko sunayen manzannin, ko sunan wannan bawan Allah wanda ya yi abin yabo, wanda a dalilinsa Allah Maɗaukaki yake ba da misali ga mutanen Makka. Babu shakka wannan akwai abin lura. Akwai abin lura game da labarinsa. Abubuwan luran suna da ɗan dama. Amma inda duk aka ce ma ga sunan shi, don akwai labarin da suke cewa wai ya yi imani da Annabi Muhammad, ya gaskanta zuwa manzon Allah tun shekara 600 tsakanin shi da manzon Allah. Domin suna cewa labarin Habibun Najjar tsakaninsa da Annabi Muhammad shekara 600 ne. Wannan duk ba gaskiya ba ne. Amma akwai abin da za mu lura da shi game da wannan labari. Abubuwan da Allah yake so mu lura da shi ba su muke sa la'akari a kai ba. Don tunda Allah bai damu da gaya mana sunansa ba. Inda Allah yana son mu sani, da zai gaya mana sunan mutumin, da zai gaya mana sunan garin, da zai gaya mana sunan manzannin, amma duk Allah bai faɗa ba. Akwai abubuwan da ya kamata mu lura. Me na farko? Abu na farko da ya kamata mu lura da shi, lokacin da Allah Maɗaukaki zai ba da labarin wannan mutum, wannan gari, a aya ta 13, Allah ya ce, wadrib lahum masalan ashabal qaryati, ka ba su misali da labarin mutanen wani ƙauye. To amma da muka zo nan aya ta 20, da Allah zai yi maganan an samu wanda ya imani, mai Allah ya ce, wa ja'a rajulun min aqsal Madinati. Kaga ba da can ana maganan ƙauye, me yasa aka kira shi ƙauye? In banda ƙauye za a tura manzanni har guda uku su kasa imani? Kaga sai ƙauyawa. Saboda haka yasa ba a kira su ma da birni ba, saboda garin babu wanda ya yi imani, sun yi abin kunya. Sai Allah ya ce, wadrib lahum masalan ashabal qaryati, mutanen wani ƙauye. Me yasa Allah ya kira su mutanen wani ƙauye? To bai gaya mana amsa ba, amma za ka gane a wannan aya ta 20 sai Allah ya ce, wa ja'a rajulun min aqsal Madinati, sai ga wani mutum ya zo daga makurar birni, makuran birni. Kaga yanzu kuma birni, da Allah ya kira garin fa ƙauye, yanzu kuma Allah ya ce birni ne. Ashe mutum ɗaya na ƙwarai yana sa ƙauye ya zama birni. Saboda haka sai Allah ya canza sunan. Kuma wannan gaskiya ne, domin Allah yakan ƙyale alƙarya a dalilin mutum ɗaya, saboda an samu mai bautansa. Idan dai akwai mai bautar Allah guda ɗaya, to Allah yana iya jinkiri gaba. Kaga da Allah ya kira garin da sunan ƙauye, amma yanzu da aka samu mutum daga makuran birnin ya taho yana gudu, sai Allah ya canza ma garin suna, ce maimakon ƙauye to yanzu birni ne. Kala sai yana cewa, ya ƙaumi, ya jama'a ta, ittabi'ul mursalin, ku bi manzanni waɗanda aka aiko su. To zaka ɗauka wannan shine kadai, babu shakka an samu misalansa a cikin Alƙur'ani. Akwai misalansa, zaka taras Allah Maɗaukaki yana magana akan gari ɗaya, amma zaka ga ya bashi kalmomi biyu. A wani gurin Allah ya kira shi ƙauye, a wani gurin Allah ya kira shi birni. Ta ina za mu gane misali na biyu? Labarin Annabi Musa alaihi salam, tafiyar da ya yi da Alkhadiru, shi ma annabin Allah, wanda Allah maɗaukake ba mu labarin su a Suratul Kahfi. Kasan an samu tafiya tsakanin Annabi Musa da Annabi Alkhadir. Annabi Musa yana so ya ɗauki ilimi. To idan ka dubi tafiyar yadda ta kasance, aya ta 77 ta Suratul Kahfi, da Allah yake ba mu labari, ya ce fantalaka, Annabi Musa da Annabi Alkhadir suka kama tafiya, hatta iza ataya ahla qaryatin, sai gashi sun zo ga mutanen wani ƙauye. Me yasa Allah ya kira shi ƙauye? Saboda mutanen banza ne, mutanen garin mutanen banza ne, sai Allah ya ce mutanen ƙauye. Don akwai riwayar da ta zo wanda shi da kansa manzon Allah ya karanta haka. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin Abdullah bin Abbas, kuma yana riwayar al-Imam Nasa'i har yanzu. Manzon Allah ya ce, hatta idza ataya ahla qaryatin, sai manzon Allah ya ce kanu ahla qaryatin li'ama. Sai annabi ya faɗi wannan, hatta iza ataya ahla qaryatin, sai lokacin da Annabi Musa da annabi Al-Khadir suka iso wani ƙauye, sai manzon Allah ya ce ƙauyen mutanen banza ne. Annabi da kansa ya faɗi wannan. To mutanen ƙauyen istata'ama ahlaha, suka nemi a yi musu liyafa. Liyafa ko ruwa ka bayar ma ka yi liyafa, amma sun ƙi. Fa'abau an yi bayyafuhuma. Allah ya ce mutanen ƙauyen sun ƙi su yi Annabi Musa da Al-Khadir liyafa. Shine sai Allah ya ce fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqabba fa aqamahu. Sai suka taras da wani kago yana so ya faɗi, sai annabi Al-Khadir ya ɗaga wannan kagon. Da aka ce fa aqamahu, ba a ce fa aqamahu ba. Da an ce fa aqamahu sai a ce sun ɗauko diga da cebur sun yi ta haƙa an tada gini. Abinda aka ce fa aqamahu, kaga annabi Al-Khadir shi ya tsayar da ginin. Saboda haka wannan mu'jiza ce. To shi Annabi Musa alaihi salam ba tsayar da ginin ne ya bashi mamaki ba. Abinda ya bashi mamaki shine mutanen gari su ki maka liyafa, ka samu wani tsohon kago a kufayi zai faɗi ka gyara. Ai bai kamata a yi halin kirki ga mutumin banza ba. Wato kirki ya kamata ya dace da mutumin kirki, halin tsiya ya dace ga mai halin tsiya, saboda ya gane kuransa. Shi yasa sai Annabi Musa ya ce laushi ta lattakhasta alaihi ajara, ni ina ganin inda ka ga dama zaka ce ku biya ni. To wannan ya zama dalilin ma rabuwansu, dalilin rabuwar Annabi Musa da Al-Khadir alaihi assalam. To amma a nan yanzu kaga a farkon labarin Allah maɗaukaki ya ce sun isa ga wani ƙauye. Me yasa aka kira shi ƙauye? Saboda mutanen ƙauyen ba su yi halin kirki ba. Amma idan ka tafi aya ta 82, kafin Annabi Musa ya rabu da annabi Al-Khadir, annabi Al-Khadir ya masa bayani, ya fassara masa abubuwan da ya aikata. Ya ce masa wa ammal jidaru, wannan kago da ka na tayar, fakana li gulamaini yatimaini fil Madinati. Wannan kago na wasu marayu ne biyu suna cikin birnin. Kaga yanzu da yake an samu mutanen ƙwarai a garin, sai aka ce ma garin birni gaba ɗaya. Amma wancan saboda halin tsiya sai aka ce mutanen ƙauye ne. Wannan shi ya nuna maka cewa mutanen ƙauye ba samu shaida mai kyau ba. Wa kana abuhuma saliha, kuma babansu mutumin ƙwarai ne. Shine ya ce fa'ara da rabbuka an yabluga ashuddahuma. Allah ya yi nufin waɗannan yara sai sun yi ƙarfi. Wa yastakhrija kanzahuma, dama a ƙarƙashin wannan kagon akwai wani taska, dukiyar da babansu ya binne. To idan yara sun girma sai su ciro wannan taska. Shine sai ya ce rahmatan min rabbika, wannan rahama ce ta Allah. Wa ma fa'altuhu an amri, kuma duk abin da kaga na yi ban yi shi bisa raɗin kaina ba, na yi shi ne bisa umarnin Allah. Saboda haka sai malamai suka ce annabin Allah ne ba waliyi ba ne, tunda har zai bi umarnin Allah ya yi aiki, kaga wannan wahayi ne. Duk wanda zai samu wannan siffa to annabi ne, ba a ce mar waliyin Allah. Sai ce masa zalika ta'wilu ma lam tastati lahu sabra, ma lam tastati lahu sabra. Wannan shine fassarar abin da ka kasa haƙuri a kansa. To a nan kaga wannan kissa ma mun samu labari wanda yake tabbatar da haka. A farkon labarin mutanen wannan alƙarya an kira su mutanen ƙauye. A ƙarshen labari sai wannan garin kuma ya canza sunansa ya koma birni. To fa kaifa tagayyarat alƙarya ila Madina, ya aka yi sunan ya canza daga ƙauye ya koma birni? To babu shakka duk malaman tafsiri suna cewa wannan ba mushkila ba ne. Su a wajen malaman tafsiri da alƙarya da almadina duk ma'anarsu ɗaya ne. Kuma ita kanta alƙarya ɗin kar ka ɗauka ƙauye putuk ne, kamar yadda Ibnu Usaymin ke faɗa, ai alƙarya shine Inda unguwanni daban-daban suka harhaɗe suka samar da gari. Saboda haka shi yana nuna cewar alƙaryar ana iya kiranta almadina, ita kanta alƙarya ana iya kiranta almadina. Saboda haka yasa a tafsiri, malaman tafsiri suna ganin wannan baya nuna akwai mushkila. Zaka ga misalinsa daban-daban ta bayanin al-Imam Shaukani a tafsirinsa Fathul Qadir, juz'i na 3 shafin 419. Haka na al-Imam Al-Qurtubi a tafsirinsa ina mujallal na 13 shafin 354. To amma babu shakka wannan misali wanda muka samu a cikin Alkur'ani yana zama hujja akan abin da malamai suke cewa ikhtilafil musamma, dalalatun ala ikhtilafil musamma bi ikhtilafi zamanil wasfi. Wato abu ɗaya ne amma yana iya canza suna idan siffarsa ta canza. Saboda haka gari yana iya zama mutanen banza ne ke cikinsa, kuma yana iya zama mutanen kirki ne ke cikinsa. Saboda haka gari yana tabbata mai albarka bisa la'akari da waɗanda ke zama a garin. Idan garin mutanen ƙwarai ne, to kaga kenan za a siffanta wannan gari da cewa garin mutanen kirki ne. Idan garin mutanen banza ne, to wannan gari yana ɗaukan wannan siffa. Saboda haka ba ainihin gari ne mai laifi ba, mazaunan garin suke tabbatar da alkhairin gari ko rashinsa. Kuma gaskiya ne. Saboda haka yasa Allah Maɗaukaki ya ba mu misalai daban-daban. Kamar misali, don ba wannan kaɗai ba, kaga mun samu misalai biyu. Idan ka koma ga tarihin Annabi Lut alaihi salam, in ka dubi labarinsa da ya zo a cikin Alƙur'ani, labarin Annabi Lut, wannan shi yake tabbatar da cewar mu albarkan wuri yana tabbata ne bisa la'akari da mai zamansa. Rashin albarkan guri yana tabbata ne bisa la'akari da mai zamansa. Abin da ya faru shine, shi Annabi Lut alaihi salam, lokacin da mala'iku suka zo masa, lokacin da mala'iku suka zo gidan, suka zo garin, don mala'iku sun rikida suka zo a siffar mutane ga Annabi Lut alaihi salam. Ba su taho a siffar mala'iku ba, sun taho a siffar matasa kyawawa. Ko mutanen garin dama ba su da wani aiki banda liwaɗi. To dama abin da ya kawo waɗannan mala'iku, sun zo ne su gaya ma Annabi Lut ya yi ƙoƙari ya fita daga wannan gari da shi da iyalansa. Da in ka dubi Suratul Hijiri aya ta 67, da yake a lokacin Annabi Lut yana cikin garin, sai Allah ya ce wa ja'a ahlul Madinati yastabshirun. Mutanen wannan birnin sai gashi sun taho gidan Annabi Lut suna ma kansu bushara, suna ma kansu albishir, saboda an samu kyawawan matasa baki a gidan Annabi Lut alaihi salam. Amma tun da garin Annabi Lut bai riga ya fita ba, sai Allah ya kira garin da suna Almadina. Walakin inda ma kharaja minha, amma da lokacin fitar Annabi Lut yayi, da Allah ya kawo mala'iku suka zo suka ce mar lokaci yayi ka fita. Wannan labarin sai ya zo a Suratul Anbiya, zaka gani aya ta 74. Sai Allah ya ce wa lutan atainahu hukman wa ilma wa najjaynahu min alqaryati. Yanzu kaga a Suratul Hijri Allah ya ce wa jaa ahlul Madina yastabshirun, saboda Annabi Lutu yana cikin gari. Amma yanzu da Annabi Lutu ya bar gari, wa lutan atainahu hukman wa ilma wa najjaynahu, tunda Allah ya tsirar da shi, kaga ya bar garin kenan. To sai Allah ya kira garin da suna alƙarya, saboda yanzu mutumin kirki ya bar garin. Wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith innahum kanu qauma sau'in fasiqin. Kaga babu siffa mara kyau irin wanda ta wuce wannan. Allah ya ce Allah ya tseratar da Annabi Lut daga alƙaryar da suke aikata ƙazamin aiki, alkhaba'is. Sai Allah ya ce su mutanen alƙaryan kanu qauma sau'in, mutanen banza ne. Allah ya ce fasiki ne kuma fasikai ne. Saboda kai sa liwaɗi ba ƙaramin bala'i ba ne. Allah ka raba musulmai da shi. To wannan shine abin lura na farko wanda ya kamata mu gane darajar wannan mutumin da ya gaskanta manzanni uku.
Babu shakka yana da daraja, domin da can Allah ya kira garin ƙauye, amma yanzu da aka samu mutum ɗaya ya yi imani ya rugo a guje, sai Allah ya kira garin birni ne. Allah ka samu iya riƙon imani a kowane hali. To sai abu na biyu, me yasa wannan mutumin ya rugo? Ai abin da yasa kaga ya rugo imani ne. Idan imani ya ratsa ka, to gaggauta aiki kake yi. Duk sa'ilin da imani ya ratsa mutum baya jinkirta aiki, yana gaggauta shi aikin alkhairi. Kanu yusari'una fil khairati. Zaka ga mutane masu imani gaggawa suke ta wajen aikin alkhairi. Saboda haka yasa malamai suke cewa wannan abin da mutumin nan ya aikata yana tabbatar mana al'amur bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, wa'azi, gargaɗin mutane game da alkhairi da kuma kiran mutane zuwa ga addini, karantar da mutane abin da ya shafi imani, ba zaɓin kai ba ne, dole ne. Shi yasa da wannan mutum ya ji labari za a taɓa annabawa sai ya rugo, bai tsaya ba. Me yake karantar da kai? Don mutumin da ya amsa kiran Allah, to idan ya ji wani abin da zai naƙasa bayan Allah ba zai shiru ba, zai ba da taimakonsa. Saboda haka imaninsa ya sa ya garzayo ya rugo a guje. Wannan kalmar da duk kaga Allah ya saka a cikin wannan ayar akwai hikima a kai. Waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a, yana gudu. Kaga kenan duk sa'ilin da kake ƙoƙarin ba da taimako ga addini da sauri, yana nuna imaninka da Allah yana da girma. Sai abu na uku, saboda ƙarfin imaninsa, wanda shine dalilin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa ya zo yana gudu, kuma abin da zai kwarantar da kai mutumin aikinsa domin Allah ne, ba riya ba ce, ikhlasi ne. Ka ji kalmar da ya faɗa, ya ƙaumi, ya ku jama'ata. Kaga wannan kalma ce ta talattuf, akwai tausasawa, babu baƙar magana. Idan aka ce ga wasu mutane za su kashe annabawa mutum uku, kaga mutanen banza ne. Za ka ɗauka mutum zai taho ne da ashar da waye, a'a, shi sai ya taho yana gaya musu kalma ta rarrashi, ya ƙaumi, ya ku jama'ata. Kaga wannan alama ce take nuna mutumin nan baya wani abu sai don Allah, yana kira ne zuwa ga imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, yana neman rahamar Allah ga mutanen garin, baya gaggauta saukar azaba ga su mutanen garin. Kaga ba shi da wata manufa ta maganarsa illa ya yi magana da mutanen garin kasancewar su ƙyale waɗannan manzanni na Allah, kada su cutar da su. Li'annahu yajibu yuhibbu liqaumihi ma yuhibbu li nafsihi, wanda shine alamar imani. Duk sa'ilin da mutum yake da imani ba za ka ga yana fatan halin tsiya ga 'yan uwa ba, sai za ka ga rahamar Allah yake fata ga 'yan uwansa. Allah ka ƙara mana imani. To sannan abu na huɗu, abin da yasa Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa mutumin ya taho daga makuran birni, wannan shi ke nuna cewar akasari za ka samu matalauta ba a tsakiyar birni suke ba, a bayan gari ne. Akasari matalauta a bayan gari suke zama. To manyan mutane ko da suke tsakiyar gari, da su da masu mulki kansu a haɗe ne. Saboda haka za ka samu halin mai mulki halin manyan gari galibi, ba ko da yaushe ba. Wannan shi yake nuna maka abin da Allah yake karanta da mu a garin. Sai ya zama duk mutanen garin babu wanda ya bi waɗannan manzannin, sai da aka samu daga cikin matalauta. Matalauta suke zama a bayan gari. Ko da shike Allah bai gaya mana matalauci ba ne, amma da ji za ka gane. Waja'a rajulun min aksal Madina, wani mutum ya zo daga makuran birnin. Kaga ya nuna cewar wannan mutumin ba mai gata ba ne, domin idan kana da gata, kana da abin da tsakiyar gari kake zama, ba a bayan gari ba. Wannan sai yake mana ishara da cewar shi imani tun a zamanin farko matalauta sun fi karɓansa a kan mawadata. Wannan shi ke ba da misali akan cewar akan samu daga cikin matalauta waɗanda ke amsa kiran manzannin Allah, a lokaci guda kuma ba a samu daga cikin mawadatansu ba.
To wannan shine abu na huɗu. Abu na biyar shine wanda Allah ya gaya mana a gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a, sai aya ta gaba ya ce
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
A lokacin da wannan mutumin ya zo daga makuran birni yana gudu yana kira tun bai iso ba ma, yake cewa ya ƙaumi, ya ku jama'ata, ittabi'ul mursalina, ku bi waɗanda aka aiko su, ittabi'u man la yas'alukum ajran. Kaji kuma zai musu magana na kama hankali, dama maganarsa ba ta faɗa ba ce, saboda haka da ya tawo ce ya ƙaumi, ya ku jama'ata, kaga ai rarrashi ne. Ya ce ku bi manzanni waɗanda aka aiko su, ku bi su. Za a ce, ah, me yasa za mu bi su? Sai ce ga dalili, ittabi'u man la yas'alukum ajran, ku bi mutumin da bai nemi ku biya shi lada ba, wa hum muhtaduna, kuma su masu shiryarwa ne. Mutum ne yana shiryarwa amma kuma bai ce ka biya shi ba. Sai ce wannan ita ce alama da za ta nuna muku mutanen nan masu gaskiya ne. To mun gabatar da bayani game da wannan fa'idar da take ƙarƙashin wannan aya, domin duk sa'ilin da Allah Maɗaukaki ya faɗi magana, ka sa lura game da wannan maganar, akwai ilimi a ƙarƙashinta. Shi Allah subhanahu wa ta'ala da ya faɗi wannan magana yana karantar da mu siffar bayin Allah na ƙwarai. Bayin Allah na ƙwarai masu kira zuwa ga addini, za ka samu ba sa neman a biya su lada akan aikin alkhairi. Wannan shine abin da wannan mutumin yake gaya wa mutanen garin. Me yayi alamar da za ta gwada muku cewa waɗannan masu shiryarwa ne, masu gaskiya ne? Sai ce na ɗaya, ba su nemi ku biya su ba, kuma suna ƙoƙarin karantar da ku abin da ya shafi tsira ta rayuwarku ta duniya da kuma rayuwarku ta lahira. Babu shakka wannan babban alama ce, alamar da take nuna mutum yana kira zuwa ga Allah shine ba za a yi tsada da shi akan aikin Allah ba, ba za a yi tsada da shi ba. Domin duk sa'ilin da aka ce an biya lada, to lada dama tsada aka yi da kai. Waɗanda suka yi bayani akan wannan kamar akwai Muhammadu Aminu Shankiti a tafsirin Adwa'ul Bayan, kuma mun yi magana nan a tafsirin Suratu Hud aya ta 51. Muhammadu Amin Shankiti a tafsirinsa na Adwa'ul Bayan a juzu'i na 2 shafin 288 ya ce wa yu'khadhu min hazihi al-ayati al-karima. Wannan ayar abin da muke samu, fahimtar da muke samu, annal wajiba ala atba'ir rusuli, wajibi da yake kan masu bin manzanni. Idan kana bin manzo, ai kaga an gaya mana wancan mutumin yana bin manzanni ne, shi yasa ya faɗi wannan magana. To ai ko mu muna bin Annabi Muhammad mu ma. Saboda haka wajibin da yake kan mutumin da yake bin manzanni min ulama wa gairihim, malamai da wasu, an yabzulu ma indahum min ilmi majjanan, su bayar da wannan ilimin kyauta, shine wajibi. Duk wani wanda ke bin manzannin Allah, kaga kenan ba a ce maka sai limami ba, sai malami mai karanta da Alkur'ani, hatta rabon gado, don akwai mutumin da ya ce ba zan raba gadon ba sai an yi tsada da ni. To ai rabon gado Alkur'ani ya kawo shi, yana daga karantarwan Annabi Muhammad. Kai Allah ya baka iliminsa sai ka ce ba za ka yi ba sai an biya ka. To babu shakka mutum ya bar tafarkin manzannin Allah. Wannan shine zahiri. Ai abin da mutumin ya faɗa musu, ittabi'u man la yas'alukum ajran, ku bi mutumin da bai nemi ku biya shi lada ba. Yanzu misali a watan Ramadan ɗin akwai wanda aka zo muna so kai mana limancin tarawih, ya ce akan nawa, saboda zai bar unguwansu ya zo. To kaga yana da hujja. Wannan dai ba daidai ba ne. Kar a yi tsada da kai duk abin da ya shafi addinin Allah, ko ne ne, kar a yi tsada da kai. Amma in an baka wannan kuma ba za a ce kar ka karɓa ba. Amma a yi tsada, Muhammadu Aminu Shankiti ya ce zahirin ayan nan ƙarara da ka duba ka sani babu shakka laifi ne. Saboda haka ya ce Min ghairi akhdhi iwabin ala dhalika, wa annahu la yanbaghi akhdhu al-ujrati ala ta'limi kitabillahi ta'ala. Mutum ya mai da shi tsada akan ba zai koyar da alqur'ani ba sai an biya shi, wala ala ta'limil aqaid wal halal wal haram. Mutum zai karantar da abin da ya shafi ilimin addini, ya sharadi sai an biya shi. Ya atabidu zalika bi ahadisin, saboda ma musamman akwai hadisai da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan hadisai suna da dama. Daga ciki akwai hadisin Ubayy bin Ka'bin, akwai hadisin Ubadatu bin Samiti, akwai hadisin Abu Darda'i, akwai hadisin Imran bin Husayn. Waɗannan hadisai guda huɗu dukkansu sun inganta daga manzon Allah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi, yayi gargaɗi, yayi tsawatarwa akan mutumin da zai karɓi wani abu saboda karantar da addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda akwai riwayoyin da Annabi yake danganta abin da yake karɓa din da wuta gaba ɗayanta. Saboda haka yasa yana da haɗari. Bayan Muhammadu Aminu Shankiti ya kawo waɗannan hadisan, sai ya ce fa hadhihi al-adilla wa nahwuha, waɗannan dalilai, kaga ga ayar alqur'ani, ga hadisai da aka samu daga manzon Allah, dalilin su waɗannan dalilai yadullu ala anna ta'lim al-Qur'an wal masail ad-diniyya la yajuzu akhdhu al-ujrati alai. Abinda duk ya shafi karantarwan addini, abin da ya shafi mas'aloli na addini, abin da ya shafi shiriyar Allah, ba daidai ba ne mutum ya yi tsada, a yi tsada da shi akan sai an biya shi kafin zai yi. Wannan ba daidai ba ne. Wanda ita ce fahimtar al-Imam Ahmad bin Hanbal, wanda riwaya guda da aka samu da al-Imam Malik, al-Imam Abu Hanifa, malamai da yawa waɗanda ke ganin akwai laifi in mutum ya yi hakan, ko da shike su kansu malaman sunna za ka samu fahimtar su ta kasu kashi biyu. Akwai malaman da suke ganin sharaɗin ne babu kyau, mutum ya yi sharaɗi zuciyarsa ta ta'allaka da wannan abin, to sai a waye gari ya koma cin abinci ne da addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma idan zuciyar ba ta ta'allaka da shi ba, wannan ba laifi ba ne. Wannan ya samu bayani malamai manya kamar Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, mujalla na 30, shafi na 192, yana cewa zahaba aksaru ahlil ilmi, mafi yawan malaman sunna suna cewa ila jawazi akhdhil ujra ala ta'lim alquran, babu laifi dan kayi ma tsada din, saboda wani lokaci zamani yakan canza. Kamar misali a wannan zamanin da muke ciki, a wannan zamani zaka samu makarantu tsada ake kafin ka sanya yaronka, dole an riga an kayyade mar kuɗi. Idan aka ce ba za a tsara makarantun musulunci ba, to ta ilimin addini sai ya ci baya. Saboda haka don ma competition dole sai an dawo da shi a tsari irin na zamani. To wannan akasarin malaman sunna suna ganin ba laifi ba ne ka yi tsada da mutum, zan koyar da ɗanka akan kaza, a sa kuɗin makaranta misali, a ayyana kuɗin makaranta da kuɗin da za a biya malamai, wannan babu laifi. Mashabar al-Imam Malik kenan, al-Imam Shafi'i. Wa hadha yadullu ala anna man'ahu minhu fi mawadi lil karaha la lit tahrim. Akwai inda al-Imam Malik yake hanawa, amma in ka ji duk inda aka ce al-Imam Malik ya hana, to ya karhanta ne, ba wai ya haramta ba. Saboda haka al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i suna ganin babu laifi, musamman saboda an samu hadisai waɗanda ke nuna haka. Misali hadisin da ya zo a Sahih Bukhari da Muslim, inna ahaqqa ma akhadhtum alaihi ajran kitabullah, mafi cancantar abin da za ku karɓi lada a kansa shine littafin Allah. Da tunda Annabi ya faɗi haka, ashe kaga babu laifi don ka yi tsada da mutum akan Alƙur'ani, za ka karantar da shi ya biya ka. To wannan babu shakka an samu saɓanin fahimta a tsakanin malamai. Za ka gani a fatawar lajina, mujallar na 15, shafin 96, al-mawsu'atul fiqhiyya yana mujallar na 13, shafin 14. Sannan akwai yana fatawa ta Bin Baz, Abdulaziz bin Baz, yana mujallar na 5, shafi na 364. Amma lallai idan ka dubi bayanan da wannan mutumin ya kawo, yana nuna cewar Ya ku jama'a ta, ku bi wanda bai nemi ku biya shi ba. Kaga ya nuna cewar al'adar manzannin Allah ba sa neman a biya su. Ko da a yanzu mu mabiya manzanni muna ganin halacci, su dai manzannin Allah ba su taɓa neman a biya su ba. Saboda haka yasa duk Alƙur'ani inda duk kaga Allah ya kawo maganar annabi, zaka daina cewa la as'alukum alaihi ajran, ban taɓa cewa ku biya ni lada ba. Saboda haka Alƙur'ani ya wanke annabawa karkab. Yanzu matsalar mu mabiyan annabawan ne. Shin za mu karɓi kuɗi kafin mu koyar da addinin Allah, ko za mu yi shi tsantsa yanda annabawa suka yi? Don za ka ji mutum yana cewa shi shekarun sama 3 a garin nan an bar shi a gidan haya yake. To kaga yana buƙatar a biya mar gidan haya saboda zai ringa wa'azi a garin. Idan ba a bashi gidan, ba a biya shi kuɗin gidan haya ba, zai bar garin. Su kaga wannan duka ba al'ada ce ta manzannin Allah ba. Muhammad al-Aminu Shankiti a ƙarshe yake cewa allazi yadhharu li anna al-insana idza lam tad'uhu al-hajatu ad-daruriyya, wato idan akwai larura na bayan da za a yi ka ci abinci sai ka shiga tsarin albashi kuma ka koyar da addini saboda baka da ƙarfi. Muhammad al-Aminu Shankiti ya ce ko da za a yi tsada da kai ba laifi ba ne, saboda kana da buƙatar abin da za ka ci. Don haka don za a yi tsada da kai ala ta'limul Qur'an wal aqaid wal halal wal haram, cewa malam wane za ka koyar da 'ya'yanmu, sai ya ce eh, amma za ku biya 500,000 a shekara ko a wata. Idan mabukaci ne a cikin larura yake, wannan ba laifi ba ne, zai samu ladan kuma ya samu la'adar. Amma idan ya zama ba shi da buƙata, mawadaci ne, bukatu na yau da kullum ya fi ƙarfinsu, ya ce wal'aula liman agnahu Allahu, mutumin da Allah ya wadata shi, to mafi dacewa gare shi an ya ta'affafa an akhdhi shay'in, ko da za a bashin yana iya cewa bana buƙata. Saboda me? Saboda koyi da annabawan Allah waɗanda Allah madaukake ba mu labarinsu a cikin Alƙur'ani. To kaga wannan mutumin ya taho yana ƙoƙarin ba da kariya ga waɗannan manzannin Allah. Irin wannan kariyar da yake bayarwa ya ba da shaidar abin da masu mutanen garin ba su sani ba. Ya aka yi kasan waɗannan masu gaskiya ne? Sai ce, to mutanen da ba su nemi ku biya su ba? To, ashe ka daɗe da sanin su kenan. Wannan shine tambayan da za a masa. Ashe ka daɗe da sanin waɗannan mutanen ko? Wace amsa ya bayar?
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Ya ce wa maliya la a'budu alladhi fatarani, wata qira'a wa mali, don me bazan bi? Kaji amsar da ya ba su. Kaga kenan an tambaye shi, kai ma musulmi ne? Sai ya ce wa maliya la a'budu alladhi fatarani, me nake da shi, me ya hujjata da bazan bi wanda ya halicce ni ba, wanda ya kirkiro halitta ta in bauta masa, wa ilaihi turja'una, kuma ku ɗin kanku bayan kun mutu ga Allah nan ake mayar da ku, yaya ba zan bauta mishi ba? Wannan shine babban abin yabo, babu shakka game da halin wannan mutumin. Kaga ya taho ne da nufin ya ba da kariya ga annabawa, yanzu faɗa ya dawo kan shi, bai ji tsoron mutuwa ba, yake tabbatar da imaninsa a gaban waɗannan kafiran. Don me ba zan bauta ma wanda ya ƙirƙiro halitta na ba? Kaga ashe abin yabo ne, babu shakka abin yabo ne mutum ya turje ma aƙidarsa ba tare da ya ɓoye imaninsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Kuma babu shakka wannan kaga ya dace da bayanin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake nuna cewar mutum yana bautan Allah ne saboda me? Saboda Allah ya cancanta a bauta masa. Ai kaga abin da ya ce musu, allazi fatarani, wanda ya kirkiro halitta na, kamar yana nuna musu cewa to gunki ya kirkiro halittan ku ne? Ai wanda ya kirkiro halitta na shi ya kamata in bauta ma. Me ya ce a gaba?
أتخذ من دونه آلهة شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
A attakhidhu min dunihi aliha, sai ya ce yanzu na riki wasu ababen bauta in bar Allah. Aliha jam'una ilahi, wato kenan gumaka da sauransu. Ya ce in koma ina bautan wasu ababen bauta in bar Allah. Sai ce to ga tambaya, in yuridini rahmanu bi durrin, idan Allah mai rahama, kaga nan ma saboda zai yi magana mara kyau, bai kamata a jingina abu mara kyau ga Allah ba. To amma saboda ladabi dan ya gyara maganarsa sai ya kira Allah ar-Rahmanu dan ya nuna Allah ba zai mar hakan ba. Ya ce inda Allah zai yi nufin cutar da ni, kasan kalmar tana da nauyi, inda Allah zai yi nufin cuta gare ni, to kafiran za su ce to kuma don me kake bautansa tun daga shi ma zai cutar da kai. To sai ya kira shi ar-Rahman. Kaga kenan Allah mai yawan jin kai, ko da an samu cutarwan Allah guda ɗaya, to sai an samu rahamar Allah ta fi dubu. Kaga kenan shi Allah ba mai cutar da bayinsa ba ne. Don haka yasa dan ya gyara maganarsa, don ba a danganta zalunci ga Allah, ba a danganta zalunci ga Allah. Inda zai ce in Allah ya yi nufin ya cutar da ni, to kaga kalmar ga kafiri zai iya cewa to Allah kuma da zai cutar da kai don me kake bautansa? Shine sai ce a'a, ar-rahmanu, wanda siffarsa ce ma rahama. Idan aka ce rahama siffa ce ta Allah, so kaga kenan idan Allah ya yi nufin cutarwa ɗaya gare ka, wallahi a waje guda ya baka rahama ta fi miliyan. Wannan cutarwan jarabawa ce kawai. Ita kanta cutarwan in ka duba da kyau sai ka gane kuma rahama ce. Domin duk abin da ya samu mumini a duniya, idan ko har mumini bai ji daɗinsa ba, Allah zai rubuta masa lada a kai a ranar tashin kiyama. Saboda haka babu wata cuta ga mumini face ta zama rahama. Kai ƙarshen ta ma manzon Allah ya ce, idan da a ce mutum zai saba ma Allah sau miliyan sai kai ka tuba, to sai Allah ya mai da zunubin nan miliyan 1 maimakon a goge, a'a sai a ce sun zama lada. Saboda haka yasa shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba a jingina sharri ga Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ba a jingina sharri gare shi. To wannan mutumin saboda yana son ya ba su misali guda da cewar da samu da rashi da cuta da amfani daga Allah ne. Sai ya ce to idan Allah ya yi nufin cuta gare ni, to amma bai kira sunan Allahu ba sai ya ce Ar-Rahman. Wannan shi yake gwada maka gaskiyan Alƙur'ani. Idan mai rahama ya yi nufin wata cuta gare ni, la tughni anni shafa'atuhum shay'an, ceton da zan nema na waɗannan ababen bauta ba za su wadatar da ni da komi ba, wala yunqizu, kuma ba za su tseratar da ni ba. Ai kaga sai da ya shekara 70 yana roƙon gumaka su yaye masa cutar kuturta, ba su iya ba, amma gashi nan take da aka roƙi Allah sai ya kawar masa wannan cuta. Me ya ce a gaba?
إني إذا لفي ضلال مبين.
Shine ya ce inni idan lafi dalalin mubin, idan na yi haka to ashe kenan na zama cikin bata mabayyaniya. Abin da yasa bai faɗa musu da farko shi musulmi ba ne, da ba za su gaskata shi ba. A lokacin da ya taho yana kiransu da ba za su amsa ba. Bai gaya musu ni musulmi ba ne sai a ƙarshen al'amari. Kaga kenan wannan mutum yana da hankali, yana da hikima, yana da ilimi, yana da basira. Domin idan da a ce daga zuwansa ya ce ni ma na yarda da waɗannan, da an haɗa shi da manzanni an kashe. Amma sai zama yana kiransu ne, yana kafa hujjoji gare su, yana kafa hujjoji gare su har dai suka gane mutumin nan fa ya yi imani. Saboda haka a ƙarshen ta me ya ce musu?
إني آمنت بربكم فاسمعون.
Sai ya ce inni amantu bi rabbikum, ni kam na yi imani da mahaliccinku. Wannan kalma ta fasma'un ma'anar ta ishhadu, ku kafa shaida akan haka. Na yi imani da Allah, saboda haka ku zama shaidu.
Kaga bayi da tsoro. Wato Allah ya ba mu labarin wannan mutumi saboda gaba ɗaya al'amarinsa abin koyi ne. Allah ka samu iya. Allah yana son mutum mai ƙarfin hali. Allah yana son mutum mai ƙarfin imani. Allah yana son mutum mai gaggawa akan aikin alkhairi. Allah yana son mutum mai son alkhairi ma ‘yan uwansa. Wannan mutumin gaba ɗaya ya tara siffofi na ‘yan uwantaka. Saboda haka ƙarshe ya ce musu, ni na yi imani da Allah mahaliccinku, fasma'un. Malamai suka ce fasma'una a nan ma'anar ta ishhadu li bidhalika, ku zama shaida gare ni, ku zama shaida. Shi tuntuni dama mumini ne. Karka ɗauka wai a lokacin da ya ce na yi imani, a'a, tuntuni mumini ne, amma bai fara gabatarwa ba. Saboda me? Idan ya fara gabatarwa ba za su saurare shi ba. Amma da yake ya gabatar da hujjoji, kaga ya katse musu hanzari. To yanzu sai ya ce musu ni mumini ne mai imani da abin da waɗannan manzanni suka zo. Falamma wasala lizalika, ya tabbatar iya hujjar da zai bayar ta ƙare, kuma ya tabbatar mutanen nan ba su da alamar za su yadda. Inda a ce akwai alamar za su yadda, da ya daɗa ba da hanzari gare su, amma ya tabbatar waɗannan mutane ba za su yadda ba. Saboda haka ba abin da suka yi yunƙuri a kai sai dai kawai su kashe waɗannan manzannin. Saboda haka a ƙarshen al'amari sai ce ni na yi imani da Allah. Cewa na yi imani da Allah, kaga kenan yana gaya musu na zaɓi kisa akan rayuwa. Kaga wannan ma abin misali ne ga mumini, ka zaɓi lahira akan duniya. Bal tu'siruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Allah ya ce ku kam kun fi son rayuwar duniya, amma wallahi lahira ta fi alkhairi. Allah ka ba mu alkhairi na lahira. Me aka ce a gaba?
قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون.
Qila adkhulil janna, sai aka ce to shiga aljanna. Kaga hikimar Allah subhanahu wataala, Allah bai gaya mana sun kashe shi an binne shi, sai Allah ya ce sai aka ce shiga aljanna. Ka san me ya faru? Ana magana ne da masu rai, muhawara da take tsakanin wannan mutumin da mutanen garinsa waɗanda suka yi yunkurin za su kashe manzanni da Allah ya aiko musu. Ƙarshenta ya ce musu, ni na yi imani da Allah, ku zama shaida. Saboda haka sai Allah ya ce sai aka ce shiga aljanna. Kaga an tsallake maganganu da yawa ko? Abinda aka tsallake ba sai an gaya maka ba, an kashe shi. Za ka gani a littafin tafsiri ga yanda aka kashe shi, wannan babu bayani, imma daga Allah ko daga Annabi Muhammad. Allah bai gaya mana yadda aka kashe wannan bawan nasa ba, amma Allah ya gaya mana ya ce mar ya shiga aljanna. Ƙala sai wannan mutumin ya ce, ya laita ƙaumi ya alamun, kai co ina ma jama'an gari na sun san inda nake. In ka dubi littafin tafsiri malamai suka ce, wato shi wannan mutumin ƙarfin imaninsa ya sa Allah ya ba mu labarinsa a cikin Alƙur'ani. Saboda me? Allah ya karantar da mu ka zama mutumin kirki da rai, ka zama mutumin kirki bayan ka mutu. Idan ma ana iya zama mutumin kirki bayan ka mutu, to ka yi ƙoƙari. Wato shi wannan mutumin ikon Allah, kamar yadda ya fatan alkhairi ga mutanensa yana da rai, haka nan bayan ya mutu yake musu fatan alkhairi. Kaga bai mutu da tunanin fatan tsiya ga mutanen shi ba, sun kashe shi, amma kuma shi zuciyarsa yana musu fatan ina ma sun shiga aljanna. Wato yana cewa ina ma mutane na sun sani. Wato shi abin da ya fata, da a ce ma Allah zai nuna wa mutanen garin makomar da Allah ya bashi, ba mamaki da sun yi imani. Saboda haka yasa ya ce ya laita qaumi ya alamun, ya laita qaumi, ya ina ma jama'a ta a ce sun sani. Me ya ce a gaba?
بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Da ma mutanen gari na sun sani bima gafara li rabbi, abin da Allah, irin gafarar da Allah ya min. Domin babu wata kyautar da zaka samu a lahira kamar gafaran Allah.
Kamar yadda manzon Allah yake cewa inna mastaraha man gufira lahu. In ka ji an ce wane ya huta, to ya samu gafaran Allah ne, ba wai mutuwar ba. In ka samu gafaran Allah a lahira, to magana ta ƙare. Manzon Allah ya ce in aka ce wane ya huta, gaskiya ne. Amma matuƙar ba a kai ga samun gafaran Allah ba, wallahi hutu bai samu gare ka ba. Allah ka ba mu gafararka. Saboda haka yasa yake murna saboda ya samu kyauta mafi girma. Bima gafara li rabbi, ina ma a ce mutanen gari na sun sani irin gafarar da Allah ya min, kuma bayan ya gafarta min, wa ja'alani minal mukramin, ya saka ni cikin waɗanda ake martaba su, waɗanda ake daraja su. Duk inda ka ji kalma ta alkaramu ta zo, in dai a lahira ne, to gidan aljanna ne. Kaga kenan Allah ya bashi aljanna. To wannan babu shakka shi yake nuna cewar yayi mutuwar shahada. Me yasa? Saboda za mu gane ta hadisin manzon Allah. Akwai hadisai da aka samu daga Annabi Muhammad. Manzon Allah yake cewa arwahu shuhada'u, rayukan waɗanda suka yi shahada, fi ajwafi tayrin khudrin. Allah yana ɗaukan rayukan shahidai sai ya saka a jikin wasu tsuntsaye koraye. Waɗannan tsuntsaye koraye ba a nan duniya suke ba, suna ƙarƙashin al'arshin Allah. Karka ɗauka tattabaru ne waɗanda ke yawo a masallaci, ba su ba ne. Allah yana ɗaukan rayukan shahidai ya saka a jikin tsuntsaye, waɗannan tsuntsayen koraye. Akwai riwayar da ta zo, manzon Allah ya ce fi surati tsairin abyab. Akwai riwayar da ta zo, manzon Allah ya ce tsuntsayen farare. Saboda haka waɗannan tsuntsayen akwai farare, akwai koraye. Laha qanadilu, suna da ainihin shekarsu a ƙarƙashin al'arshin Allah, mu'allaka bil arshi. Yanda ka san tsuntsu yana da gida, in ya gama shawagi zai dawo. To haka waɗannan shahidai Allah ya ɗauki rayukansu ya sa a jikin wasu tsuntsaye, suna da gidajensu a ƙarƙashin al'arshin Allah. To amma abin da annabi ya faɗa, tasarahu min aljannati haisu sha'at. Waɗannan tsuntsayen da rana suna shiga gidan aljanna su yi shawagi duk inda suka ga dama. Manzon Allah ya ce haisu sha'at, duk inda suka ga dama. Ashe kaga babu shakka idan mutum ya mutuwar shahada, ransa yana tafiya aljanna. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu bayani anna arwahal shuhada fil janna, hadisi na 1887. Amma gangan jikin bai shiga aljanna ba. Saboda haka sai an tsaya a filin hisabi a ranar tashin kiyama. Idan aka yi hisabi, to sai a haɗa gangan jiki da rai, sai mutum ya shiga aljanna. Amma shahidi fa a yanzu haka ransa yana shawagi a gidan aljanna. Saboda haka yasa yake cewa qila udkhulil janna. Lokacin da Allah ya ce shiga aljanna, kaga ai ba wai ana nufin sai ranar tashin kiyama ne, gaskiya ne. Allah ya ce shiga aljanna, wato Allah yana cewa an saka ran wannan mutumin a cikin ran shahidai. Saboda haka yasa da ya ga kansa a gidan aljanna sai yake cewa ina ma mutanen gari sun san wannan ni'ima, sun san wannan falala. Bima gafara li rabbi, ta dalilin gafarar da Allah ya min, waja'alani minal mukramin, kuma Allah ya sa ni ina cikin waɗanda aka daraja su. Don duk mutumin da aka sa shi aljanna to ya samu daraja. Allah ka samu gomar mu kenan. To idan muka dubi wannan labari, muka dubi labarin nan da kyau, menene darasin da ake samu game da wannan labari? Kaga dai farkon labarin Allah ya ce ma Annabi Muhammad, ka ba su misalin labarin mutanen wani ƙauye. To ga labarin yadda ya zo ƙarshe. Idan ka dubi labarin nan da kyau, za ka gane babban darasin da Allah yake karantar da mu da wannan labari. Abinda Allah yake karantar da mu shine mabiyin annabawa kimarsa ba ta raguwa ga Allah ƙasa da kimar manzannin Allah. Yanzu misali, in ka dubi wannan labarin gaba ɗaya, yadda muka ɗauko shi zuwa ƙarshe, mutanen garin suna ƙoƙarin su hallaka manzanni Dalilin da ya sa wannan bawan Allah ya bar gidansa ya rugo saboda ba da kariya ga waɗannan manzanni na Allah. Amma idan ka dubi labarin har ya zo ƙarshe, shin an gaya mana makomar manzanni uku ɗin nan ko ba a gaya mana ba? Babu labarinsu. Babu labarinsu gaba ɗaya manzannin. Ba kansu ne ake magana ba. Kaga dai an fara da cewar mutanen ƙauye an tura musu manzanni uku. Amma da aka zo ƙarshen magana, ai ba a gaya mana makomar manzannin ba. An kashe su, ba a kashe su ba, sun tsira, ba su tsira ba. Amma sai Allah ya ba mu labarin makomar mai gaskanta manzanni. Makomar mai gaskanta manzannin Allah. Kaga kenan sai Allah yake nuna mana cewar mutumin da ya gaskanta manzannin Allah yana da kima a wajen Allah, kamar yadda manzannin Allah suke da kima a wajen Allah. Saboda kimar da wannan mutumin yake da shi, shi yasa Allah ya bayyana makomarsa, bai ma bayyana makomar waɗancan manzannin ba. Allah ya sa mu gane. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Wannan sai ya zama shine darasin da wannan kissa take karantar da mu, kuma ya samu labarai da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani sahabi na Annabi Muhammad. Shi wannan sahabin ana kiransa Urwatu bin Mas'udin as-Saqafi. Urwatu bin Mas'udin as-Saqafi. Manzon Allah ya ce to da shi da wancan mutumin na surar Yasin, manzon Allah ya ce darajar su guda ce. Shi kuma wannan sahabin manzon Allah ne. Sahabin manzon Allah ne. Ashe abin da annabi yake karantar da mu, mu yi ƙoƙari mu ɗauki halayen wancan mutumin mu yi aiki da su. Domin abin da ya faru kenan a zamanin Annabi Muhammad, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misali, bari mu ɗauko labarin daga farko. Urwatu bin Mas'udin as-Saqafi babban mutum ne, mai kuɗi ne, mai daraja a cikin Ta'if, Banu Saqif, a birnin Ta'ifa babu kamar shi. Har ma Larabawa suna cewa inda gaskiya ne, ai idan Allah zai turo annabi sai dai ya turo ko dai daga Ta'ifa ko a Makka. In dai daga Ta'ifa ne, to babban mutum shine Urwatu bin Mas'udin as-Saqafi. Babban mutum ne ƙwarai, yana da daraja. Kuma abin da zai gwada maka darajarsa, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi niyya a shekara ta shida, shekara ta shida, Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da Ummu Salama matarsa, aka samu sahabbai kamar mutum 400,000. Za ka ga labarin a cikin littafin hadisi da tarihi. Annabi ya zaɓi mutane 400,000, ga shi ga matarsa Ummu Salama, manzon Allah akan zai tafi Makka zai yi umra. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso Hudaybiyya, kaga ya kusa da Makka, sai Larabawa suka ƙi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso garin Makka. Suka ce ba su yadda ba, ba su yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shiga gari da mutane wajen 400,000 a matsayin zai yi umra ba, saboda a lokacin duka akwai yaƙe-yaƙe a tsakaninsu. Wannan labarin yana Sahih Bukhari, akwai babi da ya masa, babu shuruɗu fil jihad wal musalaha ma'a ahlil harbi wa kitabati shuruɗi, hadisi na 2583, kuma yana Sahihu Muslim, yana Sunanun Nasa'i mukhtasaran. Hadisin da tsawonsa ya zo ne ta riwayar al-Imam Bukhari, ya zo ta riwayar Al-Miswar bin Makhrama da Marwan bin al-Hakam. Saboda haka mutanen Makka da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yarda za a rubuta sulhu, za a yi sulhu a tsakaninsu da mutane da manzon Allah. Babu wanda za su turo ya wakilce su sai shi wannan sahabi Urwatu bin Mas'udin Sakafi. Mutanen Makka a lokacin kaga ba musulmi ba ne, saboda haka ya zo yana wakiltar mutanen Makka. Ya taho yana tsaye akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waja'ala yukallimu nabiyya, yana magana da Annabi. Fa kullama takallama akhadha bi lihiyatihi. Idan Annabi ya yi magana, to idan Urwatu zai yi magana sai ya sa hannu, sai ya kama gemun Annabi, sai ya ja. Duk sa'ilin da Zai yi magana sai ya kama gemun annabi ya ja. Wannan waɗanda suka ba da labarin abin duka, duk riwayar da aka samu sun tabbatar da haka. To ko da yake abin da yake aikatawan ba izgilanci ba ne. Asali in ka dubi sharhin hadisin ma, kamar da Ibn Hajar ya faɗa a Fathul Bari, yana juz'i na 5, shafi na 249, ya ce kanat adatul arabi, al'ada ce ta Larabawa. Babu shakka ni na sha magana da Larabawa a Makka, a Madina, zaka ga kana magana sai ya ja gemunka. To kaga in ba ka sani wani sai ka kai marmari. Al'ada ce. To Larabawa suna da wannan, an ya tanawalar rajulu lihiyata man yukallimuhu. Al'ada su ce idan kana magana da mutum sai ka kama gemunsa kana dan ja, wai kana girmama shi kenan. Man yukallimuhu wala siyama inda al-mulatafa, musamman dai in maganar ta kwantar da hankali ne. To kaga Urwatu shi yana ganin idan aka ce za a yi sulhu tsakanin shi da annabi, ai kaga lokacin kama gemun annabi yayi. Saboda haka yasa yake kama gemun annabi duk sa'ilin da zai magana. Wa fil galib innahu yasna'u dhalika an-nadhiru bin nadhiri. Amma bisa al'ada ba za ka kama gemun mutum ba sai fa idan sa'anka ne, sai idan shekarunku ya zo ɗaya. Kamar misali, yaro yana magana da tsoho ba zai kama gemunsa ba, kaga ya zama raini. Amma idan sa'a ne, kamar misali shekarunku ɗaya, kai tsoho ne, shi tsoho ne, ya kama gemunka, kaga babu raini a ciki. To wannan shi yasa wanda ke tsare da manzon Allah shi kuma shine Al-Mughira bin Shu'ba. Duk sa'ilin da Urwatu bin Mas'udin ya kama gemun manzon Allah, shi kuma Al-Mughira bin Shu'ba sai ya buge hannu, sai ya buge hannu. Shi a ganinsa ai Urwatu ba sa'an manzon Allah ba ne, saboda ka dan me zai kama gemun manzon Allah? To wannan abu ya ɓata ma shi Urwatu bin Mas'udin, ya ɓata masa rai, kuma ga shi ɗan ƙaninsa ne ma. Kaga kenan Al-Mughira bin Shu'ba shi Urwatu bin Mas'udin babbansa ne, babbansa ne, wato dan ta wajen ta gefen mahaifinsa, ƙabilar su ɗaya. To sannan kuma akwai wata tsiyama da shi Al-Mughira ya aikata, saboda ya taɓa haɗa tafiya, ya haɗa tafiya da wasu mutane fil jahiliya kafin ya musulunta kenan. Ana cikin tafiyar ya bari sun yi bacci, faqatalahum, ya ɗauki makami ya kashe su gaba ɗaya, sai ya kwashe dukiyansu. Kaga ya zama ɗan fashi. To amma da ya ɗebe dukiyansu, daidai wannan gaban sai hasken imani ya shiga ransa. Bai tsaya ko ina ba sai Madina. Yana zuwa ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullah, na zo ne in karɓi musulunci, amma ga labari na. Sai manzon Allah ya ce, to dama abu biyu ne ka zo da shi. Amma islam fa aqbal, musuluncin da ka zo kake neman zaka karɓa, wannan na yarda. Manzon Allah ya bashi kalmar shahada. Sai annabi ya ce, wa ammal malu, amma dukiyar waɗannan da ka kashe ka ƙwace, falastu minhu fi shay'in, wannan babu ruwana da shi. To wannan al'amari ya tsananta, shine wanda ya biya masa wannan hakkin shine babban nasa Urwatu bin Mas'udin, wanda ya taho yana wakiltan Qurayshawa za a yi sulhu da tsakaninsa da manzon Allah, shi ya biya wannan hakkokin. To sai ga yaron yana buge mar hannu, Al-Mughira bin Shu'ba, in ya kama gemun annabi sai ya buge, sai ce kab, kaga cin amana, ce kaga cin amana, yaron da ni na biya maka ha'inci, shi da zaka buge min hannu ina taba gemun annabi. Amma duk da haka shi manzon Allah bai tanka ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda saukin hali. To bayan an gama rubuta sulhu, Urwatu bin Mas'udin yana ta lura da majalisin Annabi Muhammad. Inna Urwata ja'ala yarmuqu ashaban nabi bi ainihi. Lokacin da ake rubuta sulhu sai yana ta kallon sahabban manzon Allah, yana ta kallo da irin halinsu da take-takensu, yana ta lura da su. Saboda haka a lokacin da ya koma wajen Ƙuraishawa, an gama shirya sulhu, da ya zo sai ya ce musu, fa wallahi, na rantse muku da Allah, mata na kama Rasulullah Nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhu. Na ga wasu irin mutanen da ban taɓa ganin su ba. Idan Muhammadu ya yi kaki ya tofa, ba zai faɗi a ƙasa ba sai a tafin hannun wani. Yake gaya mutanen Makka, wanda aka tare tofinsa, kana tsammani ya za a ƙyale jininsa ya zuba? Kaki na manzon Allah idan ya yi ya tofar, wallahi kakin ba zai faɗi ba face a hannun wani. Fadalaka biha wajhahu wa jildahu, kuma haka zai mulke wannan kakin ya shafa ma fuskarsa, ya shafa ma jikinsa, saboda fatan ya dace da albarka wanda ke tare da manzon Allah. Urwatu ya ce na lura da wannan. Wa idza amarahum, idan annabi ya ba da umarni, ibtadaru amrahu, suna rige-rige ta wajen bin umarnin manzon Allah. Yana gaya wa mutanen Makka. Wa idza tawadda'a, kuma na lura da Muhammadu idan yayi alwala, kadu yaktatiluna ala wudu'ihi, ragowar ruwan alwalan wallahi kusan dambe za a yi tsakanin sahabbai. Ragowar ruwan kowa yana neman ya zama shi zai ɗauka. Wa idza takallama, idan annabi zai yi magana, khafabu aswatahum indahu, to duk wani mai murya fa zai sassauta muryarsa. Wa ma yuhidduna ilaihi nazara, kuma duk sa'ilin da annabi zai yi huɗuba, ba ka kallon sahabban nan ka ga mutum ɗaya wanda ya ƙura wa annabi idanu, yake ƙura wa annabi idanu, kowannen su ya sun kuyar da kai, ta'aziman lahu, saboda girmamawa ga manzon Allah. Saboda ka Urwa da ya tafi ya samu Qurayshawa ya ce to mun yi sulhu da Muhammadu, kunji kunji, amma wallahi laqad wafattu alal muluki, ina muku rantsuwa da Allah, kun san dai ni mai kuɗi ne, mai babban mutum ne. Suka ce eh, na samu isa ga manyan masu mulkin duniya, duk wani babban sarki da ake ji da shi a duniya, na samu ganin shi. Urwatu bin Mas'udin ya ce wa wafattu ala Qaisara wa Kisra, waɗanda suka fi ƙarfi a duniya shine kamar Kaisar, kamar Kisra, wato sarkin Rum da sarkin Farisa, wan Najashi da sarkin Habasha. Sai ya ce wallahi in ra'aitu malikan qattu, ban taɓa ganin wani mai mulki ba, tu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammada, yanda sahabban annabi suke girmama annabi Muhammad, ban taɓa ganin mai mulkin da talakawansa ko fadawarsa suke girmama shi irin wannan girmamawar ba. Ya ce yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzibu ashabu Muhammadin Muhammada. Wallahi ya ce to ni ga abubuwan da na gani, ya gaya musu in annabi ya yi kaki ya tofar kaza kaza. Sai a ƙarshe ke ba su shawara, ya ce musu ni a gani na shi Muhammadu ɗin nan kad araba alaikum huttata rushdin, ya nuna muku wani tsari, wannan tsarin akwai shiriya a tare da shi, faqbaluhu, saboda haka ku karɓi wannan shiriya. Kaga fa shine aka wakilta, wanda da shine manzon Allah ya yarjejeniya aka rubuta, amma da ya taho ga shawarar da ya ba su, ya ce ni ina gani tsari da annabi ya zo muku da shi tsari ne na shirya, ku karɓa. Wannan zaka gan shi a littafan tarihi kamar Siratu Ibn Hisham a juz'i na 2 shafin 389, kamar Al-Bidayatu wan Nihaya na Ibn Kasir a mujallal na 4 shafin 317. Kaga ya faɗa musu gaskiya, shi wannan mutumin ba shi cin amana. To abin da ya faru, yana barin su da ya koma gida sai ya kasa nutsuwa, ya tabbatar manzon Allah gaskiya ne, ya kasa nutsuwa. Fa kharaja ila rasulullah, sai ya bar gida sai ya taho Madina. Lokacin manzon Allah ya riga ya koma Madina. To wannan ya zo ta labarin da aka samu kamar ta hanyoyi daban-daban. Akwai hanyar Urwatu bin Zubair, ya ce lamma atan nasal hajji sanata 90, bayan mutane ba wannan shekarar ba, a riwaya guda kenan kamar ta Urwa, Akwai kuma riwayar da ta zo a daidai wannan lokaci ya kasance Urwatu bin Mas'udin ya tashi ya zo ya samu manzon Allah a garin Madina. Ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, fasta'adhana, bayan ya musulunta ya zo har Madina ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi kalmar shahada. Bayan ya karɓi kalmar shahada sai ya ce, ya Rasulallah, ina so ka min izini an yarji'a ila qaumihi, zan koma gida. Zai koma Ta'ifa. Sai manzon Allah ya ce, a'a, inni akhafu an yaqtuluka, ina tsoron za su kashe ka. Manzon Allah ya ce, ina tsoron ba za su barka ba, za su kashe ka, mutanen Ta'ifa. Kar ka manta Annabi da kansa tun bai hijira ba inda ya fara tafiya Ta'ifa ne, suka jajjefe shi suka wulaƙanta manzon Allah. Annabi ya ce kar ka je. Sai ya ce lawajaduni na'iman ma aiqazuni, ya Rasulallah, mutanen Ta'ifa suna girmama ni, inda za su tarar da ni ina bacci babu wanda zai tada ni, ba za su farkar da ni ba saboda girmamawa da suke min. To akwai riwayar da ta zo, sun masta'adhana fil khuruj ila qaumihi yad'uhum ila al-islam. Ya zo Madina ya musulunta, sai ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ka min izini in koma Ta'ifa in kira mutanen nan zuwa ga addinin musulunci. Sai Annabi ya ce, izan qatiluka, waɗannan mutanen za su kashe ka. Ƙala, sai ya ce, la, ba za su kashe ni ba. Ana ahabbu ilaihim min abkari auladihim, sun fi so na akan ƙananan yaran raƙumansu, saboda mutane sun fi son yaran raƙuma akan manyan. Ce waɗannan ƙananan raƙuma, wato mutanen Ta'ifa sun fi so na a kansu. Kaga yana nuna ma Annabi kenan mutanen Ta'ifa ba za su iya kashe shi ba. Ana nan ya sake zuwa ya samu Annabi, thumma sta'adhana husaniyan, ya Rasulallah, kamin izini in je Ta'ifa in kira su zuwa ga addinin musulunci. Manzon Allah ya sake ba shi amsa, bai haƙura ba, ya sake zuwa karo na uku, ya Rasulallah, ka yi min izini fil khuruj ila qaumi ad'uhum ila islam, in koma ga jama'a ta in kira su zuwa ga addinin musulunci. To tunda Annabi ya mar gargaɗi ɗaya biyu bai bari ba, ya kai na uku, sai manzon Allah ya ce, in shi ita fakhruj, in ka ga dama ka je. Kaga ko a hakan ma akwai abin da Annabi ya sani wanda shi bai sani ba, shi yasa bai ce ka je ba, sai ya ce in ka ga dama ka je. Amma dai amsan nan ta Annabi ta farko ita ce, kuma wannan shi yake nuna cewar duk sa'ilin da Annabi ya nuna a'a, to ga mai hankali ya yarda, domin idan ka saba to sai ranka ya ɓaci. Fa kharaja ila Ta'ifi, saboda haka sai Urwatu bin Mas'ud ya fita ya dawo gida. Yana dawowa gida, fa qadima isha'an, ya iso da yamma. Fa dakala manzilahu, ya shiga gidansa, saboda haka iyalai da ƴan uwa aka ringa zuwa qaumuhu, suna zuwa gaida shi, saboda yayi kwana biyu baya nan, ba a san inda ya tafi ba. Saboda haka in sun zo sai a mar gaisuwa irin ta jahiliya. Sai ya ce musu, a'a, alaikum bi tahiyyati ahlil janna, wannan gaisuwa ba irin ta za a yi min ba, ku riƙa yin gaisuwa ta ‘yan aljanna. Sai suka ce, wanne ne gaisuwar aljanna? Sai ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ku daina min gaisuwa ta al'ada, ku gaisuwar ‘yan aljanna za ku yi min. To daga nan sai ya buɗe ƙofa. Da kaga ai san ina ne aljanna ba, bu san sallama ba. To ya buɗe ƙofa ya dinga kiransu zuwa ga addinin musulunci a wannan daren. Fa kharaju min indihi, ya zama duk wanda zai bar gidan yana bari rai a ɓace, ya atamiru na bihi. Wasu ma maƙiya daga wannan lokaci suka fara shirin ya za mu kashe shi. Falamma tala alfajru, har alfijir ya keto. To da asuba ta yi, a matsayinka na musulmi ai kaga ya kamata ka kira sallah. Aufa ala gurfatan lahu, saboda ka sai dubi wani ɗakinsa wanda yake ya fi tsawo, bene da ya hau, fa'azzana, sai ya kwala kiran sallah magarin. Ya kwala kiran sallah duk gari aka ji, ga kuma kiran sallan da ake ji wai labarinsa a Madina, yanzu gashi nan a Ta'ifa. To wani bakin kafiri Sai ya shiga gida ya ɗauko kwari da baka, daga can yayi saitin Urwa, sai ya harbo shi. To nan suka harbe shi, shi ne yake cewa fa kharajat saqifun min kullin nahiya. A lokacin da yake kiran sallah, duk garin kafirai gaba ɗaya sun daina bacci, kowa fitowa yake saboda ya ji tashin hankali. Ya za a kira sallah a garin nan? Ka san kafiri bai son kiran sallah, baya so. Faramahu rajulun, sai wani mutum ya harbe shi min Bani Malik, ana kiransa Ausu bin Aufin. Fa asaba akhalahu, yana harbo shi sai ya samu babban jijiya wanda ta haɗa zuciya da jiki, saboda haka jini ya tsinke ya dinga zuba. Dama idan aka harbi irin wannan jijiyar, to mutum kwanansa ya ƙare. Fa asaba akhalahu falam yarqu damuhu, saboda haka jininsa bai tsaya ba. Tunda jini bai tsaya ba kuma duk gari an hadu, to ka san kafirai a daidai wannan lokacin kuma sai kabilanci ya taso. Yan uwansa sai suka ce, oke, wato saboda ɗan uwanmu ne shine kai ka ɗauko ka harbe shi, to sai dai a yi wanda za a yi. To kaga rigima za ta kaure tsakanin ƙabilun su ya su, amma akan kafirci. To da aka fara hayaniya kuma shi yana kwance bai ma mutum ba, bai ma riga ya mutu ba. Ya ji akwai wani daga cikin ‘yan uwansa ana ce mar Gailan bin Salama, Kinana bin Abdiyalai da Alhakan bin Amrin. An fara samun saɓani tsakaninsu da wanda ya harbi Urwa akan cewar ƙarshen ta rigima ta kaure a wannan gari. Saboda haka sai Urwatu bin Mas'ud ya ce, ku zo dukkanku. Da suka zo ‘yan uwan nasa kafin ya mutu kenan, ya ce, laƙad tasaddaqtu bidami, jini na ɗin nan aini ne na fi cancantar a bani hakkina. To tun da ina da rai, na yi sadakar jini na ɗin nan ga mutumin da ya harbe ni. Wato abin da yake nufi, na yafe masa. Abin da ya sa na ce na yafe mishi, sai ya ce li asliha bi dhalika ilaikum, saboda in shirya tsakaninku a garin nan, kar a samu saɓani a koma ana yaƙi tsakanin ku ya ku, wanda kuma duk ‘yan uwa ne. Sai ya ce wannan kyauta ce Allah ya min, hiya karamatun akramani Allahu biha, kyauta ce Allah ya min, kar ku ɗauka mutumin nan shi ya ga dama ya harbe ni, Allah ne ya min kyauta, ban daɗe da musulunta ba in shiga gidan aljanna. Allah ya min karamci wa shahadatan saƙa Allahu ilayya, ga mutuwar shahada da Allah ya koro gare ni cikin sauƙi. Sai ya ce abin da nake so idan na mutu, idfinuni ma'a shuhada alladhina qutilu ma'a rasulillah, ku kai gawa ta ku binne ni tare da shahidai sahabbai waɗanda suka yi shahada tare da manzon Allah. Saboda haka aka binne shi. To a nan akwai wannan riwayar kenan, akwai labarin sai isa ga manzon Allah, labarin Urwatu bin Mas'ud sai iso Madina. Aka zo aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ka ji labarin Urwatu bin Mas'ud, ga yanda al'amarin sa ya kare, ga abubuwan da suka auku, kuma Urwatu bin Mas'udin ga irin maganar da ya yi kafin ya rasu, kuma kafin ya rasu sai da ya ce wa mutanensa, maza maza ku shirya tawaga, ya ƙirga su, ya ce ku je Madina ku samu Annabi tun manzon Allah bai turo ayari a yaƙi garin nan ba. Ya ba su wannan shawara. Kaga wannan shawara ce mai kyau, saboda babu shakka da zarar labari ya iso ga Annabi, to maganar Ta'ifa, maganar yaƙan Ta'ifa ya zama tabbas, babu makawa. To shi Urwatu bai son a samu kisan mutanen garin, yana son Allah ya taimaka mutanen garin su musulunta gaba ɗayansu ba tare da an zubar da jini ba. Lokacin da labari ya iso ga manzon Allah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qatluhu ka qatli sahibi Yasin. Manzon Allah ya ce kisan Urwatu bin Mas'udin kamar kisan ma'abocin suratu Yasin ne. Manzon Allah ya ce kamar kisa ɗaya ne. Da'a qaumahu ila Allah, ya kira mutanensa zuwa ga Allah, faqataluhu, sai suka kashe shi. Akwai riwayar da manzon Allah ya ce Masalu Urwa masalu sahibi Yasin. Kaji yanda manzon Allah ya kira sunan shi, sahibu Yasin. Manzon Allah bai kira shi Habibun Najjari ba, yanda annabi ya kira shi. Kuma wannan akwai malaman hadisi da yawa waɗanda sun inganta labarin nan. Labarin Urwatu bin Mas'ud gaskiya ne. Annabi ya ce a cikin al'ummata misalin wannan mutumin da yake suratu Yasin shine misalin Urwatu bin Mas'udin as-Saqafi. Sai annabi ya ce da'a qaumahu ila Allah, ya kira mutanensa zuwa ga Allah, faqataluhu, sai suka kashe shi. Akwai riwayar da manzon Allah yake cewa ma ashbaha hadha bi sahibi Yasin, wa yafi kama da labarin mutumin da ya zo a suratu Yasin kamar Urwatu bin Mas'udin? Har manzon Allah yana cewa nasaha qaumahu hayyan wa mayyita, ya yi wa mutanensa nasiha yana da rai, ya yi musu nasiha a bayan ya mutu. Kaga Urwatu bin Mas'ud ya yi musu nasiha kafin ya mutu, da aka harbe shi da kifiya ya san zai mutu, kafin ya mutu ya sake nasiha ga mutanensa, sai zamanto labarinsu ya zo ɗaya. Wato wannan shi yake nuna mana duk sa'ilin da Allah ya ba da labarin wani a cikin Alkur'ani, mu yi ƙoƙari mu kamanta kyawawan halaye na wannan mutumin da Allah madaukake ba mu labarinsa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.